Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Secret Recipe of Your Favorite Chef, wato Chef Mancy. Ni ke to alhamdulillah, yau ma mun sake zo muku da sabon salon abinci, abinci mai inganci, mai daɗi kuma mai gina jiki. Yau da abin da za mu koya muku shine tuwon semovita da miyan ogbono. Kwarai da gaske, yau za mu koya muku yadda ake yin tuwon semovita da miyan ogbono. Yawanci miyan ogbono mun san cewa yare ne suke ci, amma kuma akwai lafiya a jikin miyan ogbono domin abubuwa da ganyayyakin da ake zuba mata, shi yasa miyan take da lafiya sosai a jiki. Sannan kuma semovita, mun san semovita ita ma tana da kyau a jiki. Don haka ku biyo mu ku ga yadda za mu sarrafa abincin nan da abubuwan da muke buƙata na sarrafa abincin nan. Bismillah. Alhamdulillahi, wa'annan sune abubuwan da muke buƙata na yin tuwon semovita da miyan ogbono. Wato muna da ogbono da kanta. Wannan ogbonon kika je kasuwa wajen Inyamurai wanda suke sada ganyayyaki, zaki iya cewa su baki ogbono. So ga ogbono. Muna da buƙatar ungu. Ungu kika je kasuwa kika ci kina son ungu, za a baki. Sannan muna buƙatar shuwaka. Ga shuwaka mu mai ɗaci ɗaci ne, yana da ɗan ɗaci ɗaci kuma yana da daɗi. Sannan muna buƙatar crayfish, as you can see. Sannan sai ganda, sai kifinmu, busasshen kifi ne muka yaga muka cire tsokan, daddawa, tattasai, as you can see mun jajjage tattasai, sai attarugu, mun jajjage attarugu mu da ɗan ginger, wato citta, gashi nan da ɗan kanamfari muka jajjage ta, sai manja. To sannan kuma muna da kaza, muna da kifi. Za ku iya gani ga kifinmu, ga kazanmu da za mu zuba a cikin miyan ogbono ɗin. Muna da albasanmu, sai kuma semovita ɗin da kanta wacce za mu tuƙa, sannan kuma mai miyan ogbono ɗin. To bismillah, yanzu sai ku biyo mu ku ga yadda za mu yi tuwon semovita da miyan ogbono. Yanzu zan ɗora ruwan semovita na nan, kuma in ɗora, zan tafasa kaza da kifi. Zan sa kaza, zan sa kifi, yawwa. Sannan zan ɗauki ganda in zuba. Sannan zan ɗauki stockfish. Stockfish in ji yare suna ce mai ɓalla, Yarbawa suna ce mai ɓalla. Zan zuba stockfish ina. Sannan zan sa busasshen kifi. Miyan ogbono kamar ma gabaki ɗaya abincin kifi ne, domin abubuwan kifi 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 ana yawan zubawa a ciki. To yanzu zan zuba dunƙule na a ciki. Yawwa. To bayan na gama zuba dunƙule na, alhamdulillahi. Kun ji ƙamshi tun ma ban ma fara dafa abincin ba ma, ba mu yi nisa ba. Da yake duk kifayen da muka sa masu ƙamshi ne. Abin da sa ake sa stockfish a abinci, yare suke amfani da stockfish, wato stockfish akwai wani irin ƙamshi daban da yake ba abinci. To shi yasa yawanci yare in za su yi abinci suke amfani da stockfish. Yanzu kuma ruwan semovita mu da muka ɗora, ruwan har ya tafasa, yanzu za mu yi targen semovita. Zan ɗauki semovita ɗin in zuba a cikin ruwa. Yawwa. Bayan na zuba semovita ɗin a cikin ruwa, sai in juya ta a hankali. To alhamdulillahi, gashi na juya semovita na, zan zuba ta a cikin tafasasshen ruwa, targe kenan. To in ka yi targe baya sa abinci ya yi gudaji, amma in baka yi targe ba to abincin zai yi gudaji. To ashe sa ake yawan yin targe a abinci domin kar abincin ya yi gudaji, domin abincin ya yi kyau, ya yi smooth, sannan kuma ya yi laushi a baki. Kuma semovita ba abinci ne da yake daɗewa a wuta ba.
Targe kawai na yi, semovita na ya bada ma'ana haka. To zan ƙara mai gari kaɗan don ta ɗan yi laushi da yawa. Gari kaɗan ne, ba da yawa ba. Yawwa, I think I'm done with the gari. Sai tuƙi. To, alhamdulillahi. Na gama semovita na. Yanzu zan mai da hankali wajen yin miyan ogbono ɗina. Nama na ya tafasa. Yawwa, as you can see, kifi da kaza da ganda da na zuba sun tafasa. Yanzu zan ɗan zuba tattasai a ciki. Sannan zan zuba attarugu. Attarugu na mai citta. Sannan zan ɗibi daddawa, in zuba daddawa, wato daddawan Yarbawa ake cewa. To, yanzu kuma sai in ƙara ruwa a cikin wannan ɗin. Yawwa. Ta, yanzu na ƙara ruwa. Sai in ɗauki miya na in ajiye ta a gefe guda. Sai in ɗauki ogbono. Miya na yanzu yana dahuwa a wani wajen daban. Zan ɗauki ogbono, zan soya ogbono. Domin in ban soya ogbono ba, in na juya ogbono a cikin miyan a hakan, to ogbono za ta yi gudaji, miyan ba za ta yi kyan gani ba. To abin da ya sa kenan ake son ka soya ogbononka da manjan da ka soya ogbonon zai sa manja, miya, mai ya fito a cikin miyan. Yanzu zan zuba manja a cikin ogbono, a cikin tukunya. Yawwa, alhamdulillah. To, ga manjan da yake wutan yana ci sosai. Manja na ya ɗau zafi. Yanzu sai in ɗibi ogbono ɗina. Kun ga ogbono ɗina? Sai in zuba a cikin manjan. Yanzu sai in juya. Yawwa, kun ga na soya ogbono ɗin nawa. To, bayan na zuba ogbono ɗin, ga crayfish ɗina zan zuba a cikin ogbonon da nake soyawa. To, gashi nan na soya ogbono ɗina da crayfish ɗina da manja, sai in ajiye su a gefe guda. Sai in ɗauki ruwan miyan nan da nake dafawa ɗin nan, sai in dawo da ita wajen wuta mai ci sosai. Sai in ɗauki ogbono ɗin nan da na soya, gashi nan, sai in zuba ta a ciki. Yawwa. Ƙamshin crayfish na ta tashi, ƙamshin ogbono na ta tashi. To, yanzu zan ɗebo ruwa in ɗan ɗauraye cikin wannan ɗin, sai in juye ta a cikin miyan ogbono ɗina. Yanzu na ɗauraye, sai in zuba ruwan. Yawwa, alhamdulillahi. Bayan na gama zuba ruwa, sai in ɗibi unguna, sai in zuba a ciki. Sai in ɗibi shuwaka. Shuwakan ba zan zuba duka ba, domin shuwaka akwai ɗaci, amma kuma akwai amfani a jiki sosai. Yanzu sai in bar ogbono ɗin da shuwakan da ungu su nuna tare. Samu marfi in rufe domin su nuna. To, alhamdulillahi, miyan ogbonon mu ya nuna. Wow, as you can see, Ogbono mu ya ji ungu, ya ji shuwaka, ya ji nama, a kifi da kaza kala-kala. Yawwa. To yanzu zan sauke ogbono, zan mai da hankali wajen zoɓo na. Kar ku manta na gaya muku, kar ku manta na gaya muku, yanzu ga zoɓo na akan wuta, ga ruwa na ɗora akan wuta na zoɓo, ga zoɓo na kuma na ɗauraye ta. Don Allah duk sanda za ku yi amfani da zoɓo ku tabbatar kun ɗaure, don wasu za su ce ai dafawa za mu yi menene ba sai mun ɗaure ba. In kuka ɗauraye akwai ƙasa a ƙasan da za ku ɗebe. Yanzu zan zuba zoɓo a wuta, sannan zan zuba siga na, sannan ɓawon lemo, shi ɓawon lemo ma sai da na wanke ta, abarba, ɓawon abarba za ku iya gani sai da na wanke ta, sannan zan zuba. To nan wajen akwai citta, akwai kanamfari, akwai citta, akwai kanamfari, sannan akwai cucumber. To da cittan da kanamfarin da cucumber zan zuba a ciki, sai in rufe in jira ya dahu. Alhamdulillah, da wanda muka kawo ƙarshen girke-girkenmu na yau na Secret Recipe of Your Favorite Chef na Chef Mansi, wato Mansura Isa. Yau da mu muku tuwon semovita da miyan ogbono da zoɓo. To alhamdulillah, abinci ne ingantacce. Zoɓo mun san da zoɓo yake ƙara jini a jiki. Mun san miyar ogbono ɗin akwai ungu, akwai shuwaka, akwai kifi, akwai kaza, akwai ganda. Subhanallahi. Ina fatan kun fahimci abubuwan da muka koya muku, sannan kuma ina fatan za ku ɗan je gida kuma ku ɗauki ɗan biro da takardar ku, ku subscribing to YouTube channel ɗinmu while ku koyi yadda ake yin tuwon semovita da miyan ogbono da zoɓo. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To mu haɗu a mako mai zuwa insha Allah tare da ni Chef ɗinku, wato Chef Mansi. Bye bye. I love you.